To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi. Dauda Kahutu Rarara ya ɓallo wa Ali Nuhu ruwa akan shigarsa jam'iyyar nan ta Triple R. Har yake wa Ali Nuhu tsokaci da wannan kalaman. Wannan dalilin ne ya saka Ali Nuhu yake cewa ko fa me za a yi kuma ko ya za a yi da shi, ba a isa a tilasta masa ra'ayinsa ba. Har Dauda Kahutu Rarara yake faɗa masa wannan abubuwa har ƙwaya biyar. Ko me yayi zafi? Masu kallon mu da masu sauraron mu, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji gindayen sharaɗin da Dauda Kahutu Rarara ya gindaya wa Ali Nuhu. Hakan ne ya sa Ali Nuhu ya barranta kansa da wannan tafiyar. To fa wannan shi ake kira da mugun ji, mugun gani, Allah ka raba mu da shi. Ma iya cewa zuwan Ali Nuhu Kannywood ko kuma fitarsa a Kannywood ya zama kamar ƙarshe ne, amma ku ƙara gyara zaman ku tsaf kuma ku dakace mu. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo wannan tasha mai albarka, don Allah kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Ali Nuhu ya ce ko me za a yi shi ba zai yi wannan tafiya ba, kuma ko ya za a yi sai dai fa a yi. Kuma har yake nuna wa wasu abubuwa, yake cewa idan an kore su sai me, in an sauke su sai me. Haƙiƙa duk mutumin da yake bibiyar masana'antar ta Kannywood, Ali Nuhu an ba shi shugaban Kannywood na Najeriya gabaki ɗaya. Kuma ba kowa ne ba shi wannan muƙami ba face shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Waɗansu fa suna ganin kamar Isa Ali Pantami ya faɗi wannan ne saboda wasu kwaɗayi yake cewa cimma burinsa a wurin Adam Waɗansu kuma suna ganin kamar abin da isa aka ba Pantami wannan saboda shi malami ne wanda yake faɗa a yadda ta wani gefe, ta wani gefe kuma ba lallai ne a yadda ba.
ko ya shigo a a soke shi akan wannan muƙami da yake. wasu abubuwa da Ali Nuhu wasu suna cewa abin da ya yi daidai, waɗansu kuma suna cewa ya saɓa doka, kuma zai kashe kansa da kansa.
Shi yasa aka ba shi kwangila ya zo ya yaɗa wa duniya, ya ce abin da ya sa Zango ke kashe aurensa ya kashe yana Wannan dalilin ne yasa waɗansu daga ciki suke ƙara tabbatarwa da duniya Isa Ali Pantami haƙiƙa ba mawadaci ba ne.
Ali Nuhu ba wai ya kashe sa ne ƙasarsa, ma'ana yana kishin Najeriya. Ya ce shi in dai ya ce sai a soke muƙamin da yake kai saboda shi ba zai iya cin amanar talakawa ba.
Isa Ali Pantami ya zama malum malami ba.
Kuma ba za a iya haɗa baki da shi cutar da al'umma ba.
Shi yasa har wasu suke laƙabi da
Wannan dalilin ne ya saka Ali Nuhu yake nuna wa shi fa babu gudu babu ja da baya, in dai sai ya tafi Triple R sai dai abin da abin da
abin ba. Waliyin amaryar da Adam A. Zango ya aura ya fito ya yi ƙorafi sosai bisa yadda yake so ya nuna masa su fa auren su ba a san aure suke, kuma in ya san sakar musu ya to fa gwara ya haƙura da auren saboda ba fa miji ta rasa ba.
Yake magantuwa akan
Har ike masa wasu nuni yake ce masa wannan yarinya duk inda ake neman mace mai farin jini a yankin su a ba a taɓa irin ta ba.
Ma iya cewa duk inda ake neman jarumi kuma mai kishin saka zai Za mu iya cewa Ali Nuhu iya ɗaya daga cikin gwarazan mazajen da suka yi fama akan tafiyar ba za su yi tafiyar Triple R ba, saboda ya san tafiya ce wacce ba za ta haifi ɗa mai ido ba, sai dai ta haifi ɗa mara idanuwa.
Inda ya san masa dan Allah ya bar ta.
Har Ali Nuhu ke cewa Allah ya kiyaye a ce ɗan abun da za a baka ya sa ka a baka kai su kuma wasu su faɗa cikin wani hali. Ali Nuhu ya yi tsokaci mai tsafi kuma ya tsokaci mai girma bisa yadda yake cewa duk mutumin da ya sake shiga Triple R to fa ya siya wa kansa cin mutunci ne kuma ya siya kansa rashin kima ne a duniya gaba ɗaya.